Lokuta da dama muna zaune kawai sai mu ga mutane waɗanda ba mu sani ba sun saka mu a cikin group na WhatsApp. Zai iya kasancewa kaga group ne na 'yan damfara ko kuma group ne na irin saka abubuwan batsare da sauransu. So mutanen dama za su yi ta mamaki. Idan ka je ka duba wanda ya adding ɗinka a wannan group ɗin, za ka ga baka da wata alaƙa da shi, ba ka san ma mai lambar ba. So a wannan bidiyon zan nuna maka yadda za ka dakatar da duk wani mutumin da baka da shi a contact ɗinka ya saka ka a cikin group. Dalilin da yasa kake gani suna saka mutane a cikin group ko na damfara ko wani abu, wasu daga cikin contacts ɗinka suna ɗiban lambobin wasu suna siyarwa da wasu kamfanonuwa ko kuma wasu daga cikin mutane da suke irin marketing na online, sai su tura musu. Daga nan wani kuma za a iya damfarar wani ko wani abu haka. Ba a san hannun wa lambobin wayar za su koma ba, kawai dai ana siyarwa don a samu kuɗi. To a wannan bidiyon zan nuna maka yadda zaka dakatar da babu wanda zai iya saka ka a group in dai ba contact ɗinka ba, in dai mutum ne wanda baka da lambarsa ba zai iya saka ka ba. Mu shiga don na nuna muku. To abu na farko da zaka fara yi, sai ka shiga cikin WhatsApp ɗinka. Idan ka shiga cikin WhatsApp ɗinka, sai ka zo ka danna akan nan gurin, ɗigon nan guda uku nan gurin, zai nuna maka settings, sai ka danna akai. Kana danna akan settings, sai ka zo ga guri da aka rubuta privacy, sai ka zo ka danna akai. Kana yi sai ka yiwo ƙasa. Kana yiwo ƙasa, ga guri da aka rubuta groups. Kun ga idan yana nan yana kan everyone ɗin nan, kowa zai iya saka ka a group ko mutumin da baka da lambarsa. To amma me idan ka zo ka sa a my contact, duk mutumin da ba shi da baka da lambarsa ba zai iya saka ka a cikin group ba, sai dai ya turo maka invitation, a tura maka izini kana so a sa a group, in ka so ka bi ka.